Dole sai an kashe mutane biliyan 3 cikin mutane biliyan 8 da ke rayuwa wannan duniya. Idan ba a kashe su ba kuma, tattalin arzikin duniya na dab da rushewa, in ji Turawa. Kuma ku tsaya ku ji su.
There's too many people on the planet. We need to get rid of, in the words of Bill Gates, at least 3 billion people need to die.
To amma da me da kashe wannan biliyoyin mutane da ake magana kai? Idan aka ce za ka kashe mu ta hanyar technology da wasu abubuwa, ku sani akwai ƙauyuka da ba su yarda da technology ba, sun fi so su yi abun su duka a gargajiyance. Idan kuma aka ce za a yi amfani da 'yan ta'adda kamar yadda ake mana a yanzu, akwai garuruwa da yawa da su riga da sun haɗa kansu wanda su riga da sun fi ƙarfin wannan 'yan ta'addan. To amma kuma abinci fa? Magana zan yi akan sabon irin GMO wanda aka ce gwamnatin Najeriya ta ce a fara shigo da wannan irin tun shekara ta 2019. Ma'anar GMO shine genetically modified organism. Irin GMO shi ma dai normal ne kamar shinkafa da masara wanda muka sani, amma ba irin wanda Allah ya halitta ba. An yi amfani da fasahar zamani saboda canza mata ƙwayoyin halitta saboda a bunƙasa yawan wannan amfanin, ko kuma su yi resisting na pest, wato na irin su yi resisting na cuta, cuta ba zai iya cin su da wuri ba, saboda haka kun san ba irin sai an sha wahalan taki da sauransu ba. Yadda kuma ake yin wannan abu shine ana ɗaukar ƙwayar halitta ne daga wani dabba ko wani tsiro, sannan a saka shi a cikin tsiro da ake son canjawa. A biochemistry muna kiran wannan abun da recombinant DNA technology. Misali, ana iya saka ƙwayar halittar wani ƙwaro ko wani kifi cikin masara saboda wannan masara ya samu girma da wuri. Duk wanda ya faɗa maka wannan abun, ai zaka ce ci gaba aka kawo maka, saboda me? Ƙasashe irin Najeriya da ke fama da yunwa, idan aka fara amfani da irin wannan tsiron, to abinci zai yawaita, sannan kuma yunwa zai kaɗan a cikin al'umma. To amma kamar dai komai, duk abun da yake da advantage dole kun sani yana da disadvantage nashi. Manyan kuma abubuwa da ba sa faɗa mutane shine duk wani abinci da aka sarrafa shi a kimiyyance yana da side effect. Asibitoci yanzu kusan kashi 70 cikin 100 na cutan da ke kashe mutane akwai cutar hanta da cutan koda. Amma idan ka duba rayuwar kakanninmu na baya, za ku ga cewa ba sa fama da irin wannan cututtukan. Ku zauna kuma kanku tambaya, to me yasa hakan ke faruwa kanmu? Yanzu mu koma kan GMO. Jikin mutum an tsara shi ne ta yadda zai ci abincin asali wanda zai samar mara da sinadarin da zai gina mara jiki, wato macromolecules, a cikin abinci irin gero, masara, shinkafa da dai sauransu, ba wanda aka yi amfani da kimiyya ko technology aka sarrafa shi aka samar wani ƙwayan halitta daga wani dabba ba. Kun ga kenan idan aka fara amfani da GMO akwai yiwuwar karuwan cututtuka. Hatsari na biyu kuma shine rushe amfanin gona na gargajiya. Mu Hausawa da Fulani da irin mutanen Arewa ma gaba ɗaya mun dogara ne da asalin iri wanda aka muka gada karni da karnuka. Idan aka kawo GMO a cikin gonaki, to za su fara nasara saboda gwamnati kun san za ta tallafa musu. Manomi kuma zai fara dogaro da su a hankali a hankali, wannan irin namu na gargajiya zai zo ya shuɗe. Dukkanin mu kuma sai mu zo mu fara dogaro da wannan GMO da ake shigar mana da shi daga ƙasashen waje. Kun ga kenan ko muna so ko ba ma so, dole ne mu je mu roƙe su saboda su kawo mana wannan abun. Ko mun shuka irin namu na baya, to ba lalle ya fito ba saboda GMO ya riga da ya lalata wannan ƙasan. Na sa a cikin wani zai ce, to ai idan aka ba mu muka riga da muka shuka, daga cikin abun da ya fitan nan next year za mu yi amfani da shi sai mu ƙara shuka. To wannan GMO ana sarrafa shi ne tare da wani tech mai suna Terminator technology, ko kuma a ce hybrid restriction. Wannan abun yana nufin cewa idan har ka shuka GMO, to wannan amfani zai fito da yawa, kuma wannan amfani da zai fito da yawan fa sai dai ka ci ba dai ka shuka ba, which means ana control na abincinka kenan. Idan aka wayi gari aka ce ƙwayan gero guda ɗaya dala 1 za a siyar, to ka sani cewa wallahi a dala 1 za ka siya ko kuma ka zauna da yunwa. To amma babban abun tambayan shine, me yasa sai mu za ka mana wannan GMO? Kar ku manta akwai ƙasashe da yawa da suka dogara da wannan kimiyya wanda sun riga da sun fi mu a ko da yake mu ina muka kai ma technology. Akwai ƙasashe da suka dogara da wannan kimiyya da fasaha, to su kuma ba su yi accepting na wannan GMO ba a matsayin iri da za su dinga shuka, sai mu ne a Afirka aka kawo mana wai za mu yi dogaro da shi. Kuma ku duba, wannan abun na faruwa ne bayan wannan conspiracy din ya riga da ya fito, an bayyana shi a duniya cewa ana so a rage mutane biliyan 3 a duniya, sannan kuma yawanci baƙaƙen mutane ne marasa amfani za a rage. Wato mu baƙaƙe ba mu da amfani. Ba ni na faɗa ba, kamar bari ku ƙara ji a wannan bidiyon.
For the purpose of sterilization and population control, there's too many people on the planet. We need to get rid of, in the words of Bill Gates, at least 3 billion people need to die. So we'll just start off in Africa.
Heck are you?
We'll start doing our research there, and we'll eliminate most of the Africans because they're deplorable.
God's sake. What the hell?
They're worthless. They're not part of this world economy. So they have their rights taken away.